Daure. Allah ya biya su kuma Allah ya biya ku. Masu sun Allah sa musu albarka. Gaskiya mun amfani da yawa da karatun su. Allah ya sa mun aiki da su. Malamin da suka Agadez, Allah dai ya girmama su, ya kara musu albarka. Suka tsaye tare da mu tun zuwan Alhamis zuwa yau. Allah ya sa musu albarka. Yana ce mutum mutanen Agadez, mu yi ƙoƙari mu yi karatu. Malamai wucewa za su. Mu yi ƙoƙari mu zo makarantun ne mu karatu. Yau al'umma mu Allah ya jarrabe mu, ba so karatu. Kuma addini bai zuwa sai da karatu. Mu yi ƙoƙari, waɗannan malamai dattijawa wucewa za su. Ali yana cewa, wata rana yana cewa Kufa, ku tambaye ni in ba ku rasa ni. Wallahi ku tambaye ni, ku nemi ilmi na in ba ku rasa ni. Ibn Mas'ud yana cewa wallahi da dai akwai wani yanzu wanda ya yi sani Alƙur'ani, wallahi zai zo da shi. Amma ba a duniya yanzu, babu sahabbai manya sun mutu. Waɗanda akwai babu wanda bai yi su ilimin Qur'ani ba. Ina so almajirai su yi karatu tun kafin su rasa waɗannan malamai. Mu ƙoƙari mu nemi ilimi kuma sa aiki. Malamai kuma sai kun daure. Almajirai ba da ƙoƙari. Al'umma akwai rauni da yawa cikin mutane. Balle birane, karatu ba da yawa ake yi. Wa'azi ma da yawa, ƙauyukan mutane suna can suna musu kishirwa na ilmi. Amma su ne za su fita su je wurinsu, kowa yana gani harkoki kaza, kuma ba su ƙarewa. Ba su ƙarewa. Shi sa Imam ƙoƙari, Imam Nawawi ya kawo babin cikin Riyadus Salihin, babu wanda ana so mutum yi tafakkuri cikin makhluqatullahi ta'ala. A ƙarshe ya ce, ana so mutum ya yi lissafi cewa duniya za ta ƙare. Ala fana'i duniya, ala fana'i duniya. Duniya ƙarewa za ta yi. Idan bai gama duniya ya hana mutum aiki alkhairi ba. Bai ƙoƙari ya kama kai ne bisa aiki alkhairi. Sai an daure, sai an riƙe. Balle lokacin da mun zo zamanin yanzu, zamanin fitina ne. Fitinu suna da yawa, sai an daure, an yi hankuri. A samu ayi alkhairi. Allah dai ya samu dace. Kuma Allah ya sa albarka wannan gari da mutanen gari. Yaran mu Allah ya taimaka mana bisa tarbiyyar su, sa musu albarka. Ya ba su albarka karatun su, kuma Allah ya sa ba ƙasar mu zaman lafiya, don kwanciyar hankali, ya ba mu wadata. Malam Basiru yake cikin wa'azinsa, mu gode ma Allah. Zaman lafiya babban ni'ima ne. Allah ya ba mu zaman lafiya. Mu yi ƙoƙari, manzo yana cewa kada ku zato liqa al'adu, mutum ya haɗu da mayaƙiya a yaƙi. A'a. Mu roƙi Allah zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kare mu da yaƙi. Allah ya kama mana shugabanni mu, Allah ya kama musu, Allah ya gyara su. Ya su akan daidai, mu yi su addu'a. Yawaita addu'a ya fi yawaita salati. Mai gyara su shine Allah, Allah ya gyara su. Kuma sun gyaru, insha Allah za mu gyaru. Wani yana cewa cikin salaf, da na san yana da addu'a wanda na yi Allah, Allah yana karɓa, da na yi musu shugabanci. Sun gyaru, al'umma za ta gyaru. Allah dai ya gyara su, kuma Allah ya gyara mu. Insha Allah,